Idan kuna tunanin zagaye duniya da idanuwanku, to ku ƙara tunani, domin ba komai kuka gani a duniyar da ke ɗauke da mutane biliyan 7.7 ba. Akwai wasu mutane da ke ɗauke da sababbin ababen ban mamaki. Kamar ko da yaushe, a danna mana alamar subscribe da ƙararrawa. Ku kasance da mu har ƙarshen bidiyon nan domin ganin abubuwan da ba ku taɓa gani ba. Na ɗaya, Amy and Brittany Hansel. Kamar yadda aka saba ganin mannannun 'yan biyu masu kawuna biyu da jiki biyu manne da juna shine abin da ya fi shahara. Amma abin anan shine kawunansu biyu amma gangar jikinsu ɗaya. Abby ke sarrafa hannun dama, ita kuma Brittany ke sarrafa hannun hagu. Za ku yi mamaki, duk da jiki ɗaya ne da su, amma kowanne yana da nasa gaɓoɓin, zuciyoyi biyu, ciki biyu, huhu huɗu, kowa nata biyu kenan. Amma tsarin reproductive system da kuma ƙirar 'ya mace da al'aurarsu guda ɗaya ce. Tun daga yarintarsu sun koyi yin abubuwa tare, kama daga crawl, tafiya, har ma da tuƙin mota. Idan kuna tunani game da aikin Abby da Brittany, to suna koyar da ilimin lissafi a makarantar elementary. Chandra Babu, mafi gajartar mutum a duniya. Chandra yana da tsayin santimita 54.6, daidai da inci 21.5. A shekarar 2012 yana da shekaru 72 a duniya. Duniya ta aminta da shi a matsayin wanda ya fi kowa guntu a tarihin duniya. Chandra na zaune a wani ƙauye mai nisa daga ƙasar Nepal, kuma a wani keɓantaccen gurin da ba kowa ne san shi ba. Duk da haka, yayin da wani matafiyin maharbi ya gifta ta gurin ya gan shi, dalilin da ya sa ya bayyana wa duniya shi, sannan kuma aka ba shi kyautar karramawa ta mafi guntun mutum a duniya. Shin me ra'ayinku game da wannan bawan Allah? Ku ajiye mana a comment. Muhammad Abu Bizar, mutumin bishiya. Muhammad yana da wani ciwo da ba kasafai ake samu ba da ake kira da epidermal dialysis buniformia, wanda ke sa hannaye da ƙafafu zama kamar ɓawon bishiya. Ƙasa da mutane 200 ne kacal suka taɓa ba da rahotannin fama da irin wannan ciwo. Lamarin ya faru ne tun yana shekaru 13, inda ya lura da wani cida da ya bayyana a hannunsa, inda yake girma tsirin shi ma yana girma har wa yau. Ya gwada magungunan gargajiya, amma babu wani labarin sauƙi kamar yadda ya faɗa. Wanda har aiki aka masa na yanke ƙarin, amma a duk sanda aka yanke sai ya dawo, wanda wannan ke nuni da lamari ne na halitta. Ahmad Chad, mai ƙafafun giwa. A shekarar 2000 Ahmad ya lura da ƙafafunsa na ƙara girma a hankali ba tare da sanin me ke faruwa ba. Shekaru 3 bayan nan ne aka gano yana ɗauke da wata cuta da ake kira da filariasis. Cuta ce da ke sa ƙafafun mutum su kumbura kamar na giwaye. Dalilin da ya sa matar shi ta je kotu ta nemi da a raba aurensu ta guje shi. Kasancewar Ahmad shi kaɗai na ba shi wahala wajen girki, sa kaya da sauran ayyuka. Ba abun gujewa ba ne ko abun mamaki, domin kowa na iya kamuwa da wannan ciwo daga wurare daban-daban na faɗin duniya, kama daga cizon sauro, tsutsotsi da dai sauransu. Ahmad na aiki dare da rana matsayin direban adaidaita don samun daidaituwar rayuwarsa. Allahu Akbar, jama'a ku gode wa Allah. Bill Driggs. Bill na da hanci biyu mai zurfi a tsakanin idanuwansa da idanu uku da laɓɓa, gabaki ɗaya fuskarsa a wargaje take, wanda ake kiran wannan yanayi da frontal nasal dysplasia, wanda ya bashi kamannin fuskoki biyu. Don haka iyayensa sun ji kunyar halittarsa har suka ajiye shi daga zuwa makaranta. Har sai lokacin da Kaniyal ya zo garinsu suka ga irin kamannin ɗansu tare da yadda yake lissafi da ilimi a tsanake. Dalilin fitowarsa kenan da zama sananne da kyautar kuɗaɗe a shekarar 1975. Ya tara kuɗaɗe tare da zama sananne mai barkwanci a cikin mutane. Shin kana da wannan a kusa da kai ko kuma wani abun ban mamaki? Ku ajiye mana emoji ko comment don sanin waye kai. Muna son bincike da ƙara ilimi game da ku da irin halittar ku. Ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawa domin samun ƙarin bidiyo masu al'ajabi. Ku huta.